Ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, Allah Maɗaukaki ya ce wa izzati, ina rantsuwa da buwayata, in ji Allah, la ajma'u ala abdi khawfaini wa amnaini, ba zan haɗa tsoro biyu akan bawa ba, ba zan haɗa nutsuwa biyu akan bawa ba. Sai da Allah ya rantse ya faɗi wannan. Na rantse da buwaya na ba zan haɗa tsoro biyu ga bawa ba, ba zan haɗa wato tsira guda biyu ga bawa ba. Saboda haka sai Allah ya ce, idan khafani fi duniya, idan bawa ya ji tsoro na a duniya, amintuhu yawmal qiyamati, to a ranar tashin kiyama kuma zan bashi amana, ba zai ji tsoro ba. Ba zai misali da wani tabi'i da ake kiransa Zuraratu bin Aufa, Allah ya masa rahama. Babban tabi'i ne Zuraratu bin Aufa. Akwai labarin da Bahz bin Hakim ya bayar, yana cewa kana Zuraratu bin Aufa qadiyal Basra. Zuraratu bin Aufa ya kasance alƙali a Basra. Wa kana ya ummu fi Bani Kushair, akwai wata unguwa a Basra ta ƙasar Iraq. Wannan unguwa ana kiranta unguwar Banu Kushair, yana limanci a wannan unguwan. Wannan tabi'in ya yi karatu wajen Imran bin Hussein, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, kaga sahabbai kenan. Ya yi karatu wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranan da ya tafi limanci sallar asubahi, sai ya karanta suratul Muddathir. Yana cikin karatun suratul Muddathir ya ce fa qara'a yawman fi salati subhi, sai ya iso fa iza nuqira fin naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir alal kafirin ghairu yasir. Yana karanta haka fa kharra mayitan, nan ya faɗi ya mutu. Wanda ya ba da labarin shine Bahz bin Hakim, ya ce fa kuntu mimman ihtamalahu ila darihi, ina cikin waɗanda suka ɗauki gawansa zuwa gida. Wannan hadisi yana Sunan Tirmizi, kuma hadisi ne mai kyau. A duba Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 445. Yayi karatu wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da tabi'ai. Akwai sigaru tabi'in waɗanda ya karantar da su kamar Ayyuba Sakhtayani da al-Imam Qatada, da shi kansa wanda ya ba da labarin Bahz bin Hakim da Auf al-A'rabi wa akharun. Shi yasa al-Imam Az-Zahabi a littafin Siyaru A'lamin Nubala, mujallad na 4 shafin 516, ya ce sahha annahu qara'a fi salatil fajr. Labari ya inganta wannan malamin ya karanta fa idza nuqira fi naqur a sallar asuba, fa kharra mayitan, sai ya faɗi ya mutu. Wa kana zalika fi sanati 93. Wannan abu ya auku bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 82. Tsakanin rasuwan shi da rasuwar manzon Allah shekara 82, saboda tabi'i ne, zamaninsa bai yi tsawo ba tsakanin shi da manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Bayan da za a yi tsoronka ga Allah ya yi girma, sai iliminka game da shi Allah ɗin yana da girma. Idan kana da sanin Allah sosai, to tsoronka ga Allah yana iya yawa. Wata riwayar yana cewa wa ashaddukum lahu khawfan, akwai wannan riwaya. Hadisin Abu Zar al-Ghifari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba kwa gani. Ina gaya masa habbai. Wa asma'u ma la tasma'una, ina jin abin da ba kwa ji. Wa ya ce aqati sama'u wa huqqa laha an ta'itta, sama ta yi ƙara kuma ya cancanta ta yi ƙara saboda nauyin da yake kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah. Babu wani guri a sama wanda ya faɗin yatsu guda huɗu face akwai mala'ika da ya ɗora goshinsa yana sujuda ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba girman mala'iku, kaga wannan ya isa a ce sama ta yi ƙara saboda nauyin da yake kanta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan, da dariyar ku kaɗan ce, wala bakaitum kasiran, da kukanku yana da yawa, wa ma talazzaztum bin nisa'i alal furushi, kuma koda kun kwanta shimfiɗa guda da mace ba ku iya sha'awanta saboda tsananin bala'in da kuke gani a gaban ku. Walau kharajtum ila su'udati taj'aruna ila Allah, da zaman gari ma ya gagare ku, za ku fita ne ku hau kan tsaunuka kuna kururuwa ga Allah har zuwa mutuwanku.
In ji manzon Allah, da a ce mu mun san ilimin da manzon Allah yake da shi. Saboda haka kaga dole manzon Allah ya fi mu tsoron Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'alamukum billah wa ashaddukum lahu khashya, na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsananin tsoro gare shi. Hadisin yana Sunan Tirmizi. Al-Imam Tirmizi ya ce hadisin hasanun garibun, hadisin babu shakka yana da kyau. Ka duba Sahihu Sunan Tirmizi, hadisin 3380.